Wallahi da 'ya'ya sun san sirrin kyautata wa iyaye, da sun haƙura da matsalarsu, sun fuskanci matsalar iyayensu har Allah ya anshi rayuwarsu. Abin da ke bakanta min rai, wannan damuwar da ita zan mutu. Ka ga mace ita kaɗai ta haifi 'ya'ya 10, wata 12, wata 13, ta ci kashinsu, fitsarinsu, tumbuɗinsu, wahalarsu, amma yau sun zama mutane duka su 10 sun gagara riƙe ta. Ko kun fahimci wannan karatun? Ita kaɗai ba ta haife su su 10 ko su 10, amma yau kuma gashi sun zama mutane su 10 sun gagara riƙe ta. Kai yanzu haka da lokacin gayu, babanka na rai, ai ya haƙuri kawai ya ci gaba da gayu har Allah ya raba ku lafiya. Idan ya rasu gayun zai biyo ka. Kai za ka iya cin abinci yayin ka su kwana da yunwa? La haula wala quwwata illa billah. Imamu Shafi'i cewa yayi ma adraktu ummi fa abarruha, ya ce ban riski mahaifiyata ba ballanta na in mata biyayya. Yace walakin la asubbu ahadan fa yasubbuha, sai da ne wa Allah alƙawari har in mutu ba zan zagi uwar wani ba dan kar wani ya zaga min uwata. Kun ji manya? Yace ba zai zagi uwar wani ba dan kar wani ya zaga mai uwarsa. Aka ce me dalili? Yace ta ji yunwa saboda ni in koshi, ta yi kazanta dan ni in samu tsafta, ta shiga kunci dan ni ne farin ciki, ta jahilci saboda ni in samu karatu, kai ta halaka dan ni in rayu. To ba sakamakon kyautatawa sai kyautatawa.